Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Muna kira ga duk wani darakta na mulki na ƙananan hukumomin nan, ku shirya tambaya idan mai girma Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano.
Muna jira mu ga wani mataki uwar jam'iyya za ta ɗauka a wannan jami'in gwamnati.
Ba abin da ni zan iya ce maka ma mu yau an zo an yi mana ya wuce block na makaranta ajujuwa guda biyu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ce batun janye tallafin man fetur yana nan daram, kuma babu abin da zai hana shi aiwatar da hakan da zarar ya samu nasara a zaɓen 2023. Yayin wata ganawa da 'yan kasuwar wannan ƙasa, Bola Tinubu ya ce dokar man fetur tana nan kuma za su duba ta a karo na biyu domin sauke nauyi, ko da kuwa hakan ba zai yi wa 'yan Najeriya daɗi ba. A cewar Tinubu, babu wanda ke amfana da wancan tallafi illa dai ƙasashen da ke makwabtaka da Najeriya irin su Kamaru, Jamhuriyar Nijar da kuma Jamhuriyar Benin, wanda ya ce a dan haka zai sanya kuɗin da ake biyan tallafin a fannonin da suka kamata irin su lafiya da dai sauran wasu ɓangarori da za su shafi rayuwar talaka kai tsaye. Dama dai tun a baya gwamnatin tarayya ta ce kuɗin tallafin zai ƙare ne a watan Yulin sabuwar shekara, lamarin da wasu ke ganin ba abu ne mai ɗorewa ba. Batun janye tallafin da shi ma kansa ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya daɗe da shan alwashin janye shi tare da kafa hujja da cewa tallafin baya amfanar da talakan ƙasa illa dai wasu tsirari. To amma duk da wannan batu tuni jam'iyyar APC ke ci gaba da tallata kanta, musamman da a nan Kano muka jiyo kwamitin yaɗa labarai na ƙungiyar Gawuna Garo a ƙaramar hukumar Tarauni ƙarƙashin jagorancin Salisu Ibrahim Kafalma na gudanar da wata ziyarar neman tabariki, kamar yadda a wannan karo muka jiyo ta a ofishin kakakin majalisar kansilolin Taraunin, wato Honorable Alimadu, wanda za a ji hakan ta bakin tsohuwar woman leader Hajiya A'in Gandiroba.
APC canji. Na yi matuƙar farin ciki da yau Allah ya kawo mu gaban kwamandan mu na Tarauni da na jiha gaba ɗaya. Na farko ina daɗe maka fatan alheri, Ubangiji Allah ya baka kwamanda a national ma ba a local government ba. Domin duk wanda ya gaji abin arziki kullum yana cikin yin abin arziki, kuma na addu'a Allah ya ji kan Alhaji, Allah ya masa rahama. Kai kuma Allah ya baka ikon ɗaukan nauyin abin da Allah ya baka, domin komai kaga mutum halinsa ne ya kai shi, idan ba hali ba zai je ba. Ina maka fatan alheri, ina ƙare maka fatan alheri, Ubangiji Allah ya ƙara ba jam'iyyar APC nasara. Ubangiji Allah ya sa wata rana daga jiha zuwa national ma za mu je mu ce mun zo wajen kwamanda Alhaji Allamadu da fatan alheri. Kuma ina mai daɗa sanar da kai kamar yadda mai girma ciyaman ya ce mun da ƙarƙashin ka mun dunkule a wajen kwamandan mu na Tarauni local government zuwa jiha, to muna ƙarƙashin Allah da Annabi, muna ƙarƙashin kwamandan mu na local government, domin ba dan kai ba da yanzu Tarauni ba magana, domin duk abin da kai a Tarauni mun san gudunmawar da ka bayar da tsaya kai ka jajirce yadda mai girma kwamanda na jiha kai ma haka ka tsaya ka jajirce muka samu local government, domin ba dan kai ba da yanzu zance ya canja.
Bayan kammala jawabin Hajiya A'i Gandiroba ne kuma sai aka ji Honorable Ali Maduna nasa jawabin.
Farko ina so zan yi amfani da wannan dama in ba da haƙuri sakamakon ɗan tsaikon lokaci da aka samu. Hakan ya faru ne sakamakon wasu mutane 'yan jam'iyyar Kwankwasiya da suka dawo jam'iyyar APC. Aka kai su nan gidan shugaban karamar hukuma, aka yi taro yanzu aka karɓe su, kuma mutanen nan sun fito ne daga mazaɓata. Na ji daɗi da wannan ziyara da aka kawo ta wannan kwamiti. Wannan ziyara da aka kawo ta wace a wannan kwamiti na kawo na garo, ni kowa ya san kwamitin youth aka bani. To inda Allah ya taimake ni da aka tashi wannan kwamiti na jam'iyya, still sai aka ƙara damun da wannan kwamitin. Case ina zai zo da sauƙi. Abin da zan yi, ita waccan structure da aka fitar da ita kawai dan ƙara wasu abubuwa za mu yi a kanta, shikenan mu ci gaba da.
Da gudanar da ba mun jefa wannan bi da ta wannan harkar kamar yadda aka yi bayani, da abin da aka gani Allah ne yake. Allah ya taimake mu an ɗaya da ɗan takara mai inganci, shi Dr. Yusuf Gawuna, da shi da mataimakin shi Honorable Murtala Sule Garo. Ko irin bayanin shi idan ka ji na shi Gawuna, bayani ne wanda ya fawwala wa Allah, ya mika Allah komai akan wannan. Kawai abin da ya rage mana, mu ci gaba da ƙoƙari, mu ci gaba kuma da aiki kamar yadda yake faɗa, da abin da Allah zai ya riga yayi, kuma Allah shi yake ikon shi.
Honorable Alimadi kenan, kakakin majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Tarauni. A ƙaramar hukumar Gwalama dai jam'iyyar APC ce ke ci gaba da samun magoya baya ƙarƙashin jagorancin shugaban matasan ƙungiyar APC One Family, wato Honorable Kamalu Sarki. Yayin taron karɓar matan da a mazaɓar Ɗorayi, an jiyo Kamalu Sarkin na cewa babu wata tafiya da za ta kai ga gaci ba tare da sanya mata a ciki ba.
Zan zama ina alfahari da ku, kuma insha Allahu rabbi a wannan tafiya tamu ba za ta yanke ba har sai mun samu nasara. Mata sai da ku ake komai, mata sai da ku za a yi tafiyan nan, mata sai da ku za a yi kowane irin al'amari. Saboda haka kuma wannan taro naku ne, to ina tabbatar muku da cewa insha Allahu rabbi idan Allah ya ba da Nasiru Yusuf Gawuna nasara, da ku za a yi tafiyan nan 100%. Saboda mata kuna gidajenku, kuna zamanku, kuna hidimanku, amma kuna taimakawa maza. Ɗan omo, ɗan sabulu, ɗan gishiri, duk sai kun tallafa. To ya za a zo wannan tafiya a ce ba ku? Insha Allah da ku za a yi. Muna fata Allah ya ba mu sa'a, Allah Ubangiji ya riko da hannunmu. Ɗan takararmu na gwamna kowa ya sani, talla ne mai sauƙi, ɗan takara ne mai ƙanshin ɗan goma. Daga ka ɗauko ba ka da kunya, za ka sai da hajarka kuma za a siya. Ina kira ga waɗanda Allah ya ganar suka gane cewa wannan tafiya ta mu ita ce tafiya ta mutunci, tafiya ce ta girma. A ku sani cewa insha Allah yanzu za ku gane kun fara tafiya cikin amana, kun fara tafiya akan mutunci, kuma in Allah da za a kare a cikinsa. Ina tabbatar muku da cewa ba za a ji kunya ba da izinin Allah. Ku taya mu addu'a idan Allah ya ba mu nasara, Allah ya riko da hannunmu. Ɗan takararmu da Allah ya dogara.
Shugaban matasan ƙungiyar APC One Family kenan, wato Honorable Kamalu Sarki. Ko da dai ita ma jam'iyyar NNPP a nata ɓangaren an ji ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu, wato Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, na ƙara mata magoya baya a ƙaramar hukumar ta kai, kamar yadda Musulun Muktar, tsohon PRO jam'iyyar, ke cewa.
Yanzu alhamdulillahi na dawo wannan tafiya ta NNPP ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Abdulrahman Kawu Sumaila, Amana Waraka. Insha Allahu ba ma ni kaɗai ba, da sauran 'yan uwana matasa, ina kira ga 'yan baya lalle lalle wannan jirgin ceto na Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, domin shine za a fidda kitse daga rogo. Kowa ya sani irin kuncin rayuwa da ake ciki a wannan ƙasa, wannan shugabanni suka jefa mu ciki. Kowa ya sani a Kano ta Kudu da Kano da kuma ƙasa baki ɗaya, ba sai an ce komai ba. Dan haka nake kira ga 'yan baya, musamman wannan tafiya da Allah ya haɗa Kwankwaso da Abdulrahman Kawu Sumaila, wannan tafiya ce wacce take ta amana da waraka. Insha Allah talakawa za mu ji daɗi in Allah ya tabbatar da su a wannan matsayi.
Muslim Muktar kenan, wanda kammala jawabin nasa ne kuma sai Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ya mayar da nasa jawabin.
To alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa suka shiga sahun waɗanda safiya da maraice da rana da daddare suke ta shigowa wannan jirgi namu na Amana Waraka, ina yi muku barka da zuwa na wannan gida Amana Waraka. Kuma ina sake tabbatar muku da cewa abin da ke gabanmu a wannan ƙasar, kowa ya zuba ido kullum garin Allah ya waye, hujjoji sake tabbata suke yi a wajenmu na ya kamata a rabu da waccan harkar, a zo a haɗa ƙarƙashin a jam'iyya ta NNPP domin ceto Najeriya, Kano, kudancin Kano da kuma yankinmu gaba ɗaya. Wannan nake muku barka da zuwa, kuma wannan tafiya tamu tafiya ce ta gwagwarmaya, wanda kaga ya shigo tafiya ce ta ra'ayi da san ƙasar mu da san al'umma don kare martaba da mutuncin wannan al'amari da muke.
Ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu kenan a jam'iyyar NNPP, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Kuma gabanin mu bar Kano ta Kuɗin, bari mu lega ƙaramar hukumar Bunkure, inda muka jiyo Abdulhamid Ali Gafan na godiya ga jagororin APC yankin bisa ƙoƙarin su na kawo musu ayyukan ci gaba.
Tun da kan jagoran jam'iyyar APC na Bunkure Gama, Farfesa Yahaya Isa Bunkure, da shugaban Kokas Alhaji Babujiya, duk ne musu godiya. Babu abin da zamu ci a cikin wannan harkar mu 'yan mazaɓar Gafan illa godiya. Dama mazaɓar Gafan ta jam'iyyar APC ce, jam'iyyar APC aka yi a jiya, ta ake a yau, gobe ma ita za a yi. Kuma ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Sani da kuma wannan Takara. Mu ne muku godiya, musamman mai girma da na majalisar mu Uba Mai Shanu da shugaban ƙaramar kuma Bunkure Abdul Umar na Dabo, jagoran masu. Babu abin da zamu ce da shugaban ƙaramar kuma Bunkure da majalisa. A tarihin ƙaramar kuma Bunkure aka ɗauki takara a kyauta aka bamu, babu abin da zamu ce musu yi godiya. Duk wani shugaban ƙaramar kuma da aka Bunkure, babu wanda mu ƴan mazaɓar Gafan muke kallo a yau, muke kallo a gobe sama da shi ɗan majalisar mu da shugaban ƙaramar kuma Bunkure. Abubuwan da suka yi, mun gode, mun gode, Allah saka musu alkai. Kuma ina tabbatar musu da cewa za su ga ƙuri'ar da ba su taɓa gani ba a jami'ar APC a mazaɓar Gafan. Mu ƴan mazaɓar Gafan mun karɓi wannan tafiya 100%, mu ne musu godiya. Wannan takara da aka kawo mana ita, musamman shi ɗan majalisa mai ci da ya haƙo da wannan takara, kuma iga ya dace, iga dubun ko ga babu wanda ya dace ba wannan takara irin Alhaji Uba Muhammad Shiye. To mun gode, mun gode, mun masa godiya. Musamman shi ɗan majalisa mai shanu, bacin ya ba mu takara kuma yake yin infamin kusan duk sati, duk abubuwan ina taimakon jami'a 100%, kuma kullum ta jami'ar nan kullum ƙara matanin bayi shi yana busa mata da ƙarin kuma Bunkure. Mun yi masa godiya, Allah saka masa da alkai.
Abdulhamid Ali Gafan kenan, wanda hakan take a yankunan Tudun Wada da Doguwa, inda Hajiya Lami Dangarama ke cewa sun ci gashin wakilcin Honorable Alasan Ado Doguwa babu hayaki.
Ubangiji Allah isa mu je rantsuwar leader, domin ya zama leader. Wannan tagomashin da yake kula da mata da 'ya'yayenmu da matasa da mazajenmu, Ubangiji Allah ya buɗa mar. Allah ya daɗa ɗaukaka shi. Alheri ne da yake kunga kunga, lungo lungo, sako sako da yake bi ike yi. Ya raba kekunan ɗinkuna, ya raba motoci, ya raba babura, ya raba injina na ban ruwa, ya raba taki, banda kuɗaɗe da ibayar. Da wannan abin ya fita, iba da shi, Ubangiji Allah ka dawo mar da dubun dubun dubun.
Hajiya Lami Dangarama kenan a jam'iyyar APC. Daga yankin Kano ta Arewa ma da Ibrahim Bala Osaka ne ke cewa wakilcin Sanata Barau Jibrin ya sanya jam'iyyar APC ke ƙara samun tagomashi a wannan yanki.
Dakarun gidan Barau, ba abin da zamu ce Allah sai godiya. Domin me? Allah ya ba mu zarto zakakuri wanda a yanzu ya zama zakaran gwajin dafi a Najeriya ma ba a Kano State ba. Domin me? Har zuwa ake koyi da irin alheransa da irin abubuwan da kai ba dan ba ma akan cewar wannan sunna ce irin ta siyasa, sai ka fita kai karfet da sai a cewa Barau I Jibrin Maliya ya je zaman sa, ya ci zaɓe ya gama. Da izinin Allah kafin ƙarfe 11 na safiya an gama faɗar result akan cewar Kano ta Arewa Barau I Jibrin tun ya gama kawo ta. Domin me? Domin irin ayyukan da na farko idan aka duba za mu faɗi misalai na farko. Kaga idan ka duba Open University ɗin da yi yau an wayi gari daga Kano State mu nan yan cikin gari zuwa ake ana samun karatu a can. Idan ka tafi maƙotanmu Jigawa zuwa ake wannan makarantu ana samun aiki a nan. Kai ka duba ka gani wasu misalan ma na noma da aka rinka sauke taki taki taki, an sauke trailer akalla ba a ƙasar ba ta fi 300, wanda kawai duk wani manomin da ke wannan zone ɗin nasa ba wanda bai samu taki ba. Yanzu abubuwan da nake so in sanar da mutane shine na farko, ka duba ka gani titina da aka yi wanda ake cewa sunan laina wacce take ainihin laina mai kyau, duk inda ka bi mazaɓinsa ba inda ba a shimfiɗa wannan laina ba. Kai yanzu saboda aiki irin Barau I Jibrin Maliya, wallahi har lambar yabo shugaban ƙasa ibashi ta cancanta akan cewar shi zama zakaran gwajin dafi a dukkanin sanatoci na Najeriya gaba.
Ibrahim Bala Osaka kenan ɗan jam'iyyar APC, APC da a ƙaramar hukumar Kumbotso ke ƙara nutsawa cikin wani hali tun bayan da shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa ya gabatar da taron tallafi a makon jiya, wanda wasu mabiya jam'iyyar suka yi zargin yin ungulu da kan zabo daga wasu daga cikin jami'an wannan yanki. A wannan rana dai mun jiyo wani taro da matan yankin suka gudanar, har ma muka jiyo Hajiya Zahra'u Kumbotso na kira ga masu ruwa da tsakin jam'iyyar wajen kawo mata ɗauki domin dai samun nasara a zaben 2023.
A matsayinmu na mata 'yan jam'iyyar APC na 'yan dangwale, mun hango wani jami'in hukumar gwamnati da ya sa kalar wata hula wacce saba jam'iyyar APC. Kira gwamnan jihar Kano da mataimakinsa da Nasiru Yusuf Gawuna Lasiran Garo, shugabancin jam'iyya na jihar Kano da ƙasa ga baki ɗaya. Wannan jami'in gwamnati ya zama lallai a ɗauki mataki a kansa. Manya sun sa wannan hula, so suke da ƙasar su su koyi da su zo su sa wannan hula su yaƙi jam'iyyar APC. Muna jira mu ga wani mataki uwar jam'iyya za ta ɗauka a wannan jami'in gwamnati. Wannan abin ya zama barazana a matsayin mu 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano. Wannan abin da jami'in gwamnatin ya yi, so suke ƙararra su yaƙi jam'iyyar APC a 23,000 a ƙaramar hukumar Kumbotso. Mu mata nasarar wannan jam'iyya muke so, so muke ƙarfe 10 kowa ya ci zaɓe a ƙaramar hukumar Kumbotso. Dan Gwamnati ya fito yana angula kan zabo. Mu mata 'yan dangwale, ta yaya za mu fito mu tallata jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso? Muna kira da Abdullahi Abbas ya naɗa kwamiti, ya zama lalle lalle a bincika da wannan zarge-zarge da muke a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Sai dai kuma Hajiya Zahra'un na furta hakan ne a gabar da muka jiyo Honorable Musa Dan Zaria na yaba wa wakilcin yankin a zauren majalisar ƙasa ƙarƙashin jagorancin Honorable Manir Babba Dan Agundi.
Mai girma ɗan takarar majalisar tarayya zaɓaɓɓe da izinin Allah kuma ɗan majalisa da yake kai, wani Maniru Babba Dan Agundi, kullum ayyukan alheri yake bijiro da shi don ganin cewa an taimaka al'umma. Wannan dalili yasa jami'ar APC take ƙara samun tagomashi. Mai girma ɗan takarar majalisar jiha Honorable Sagir Abdulkadir Shekara, dukkan su sun yi ayyukan alheri a baya wanda shine jama'a suke tawassuli da su, wanda cikin kudurar Allah za su zaɓe su. Mai girma ɗan majalisar tarayya, ina son tabbatar maka dangane da abin da ya shafi harkar empowerment, lokaci guda ya samar da rabon motoci, al'umma sun iya gani, ya samar da babura kimanin 2,000 aka rarraba wa mutane daban-daban kashi-kashi, wanda ake zuwa yanzu ɗinnan mai girma ɗan majalisa cikin wannan abubuwa. Harkar ilimi, mai girma ɗan majalisa ɗan takarar majalisar tarayya Honorable Manir Babba Dan Agundi ya samar da abubuwa daban-daban, irin gine-ginen wato ainihin makarantu da abubuwa wanda zai samar da ɗalibai, har ka samu musu da tallafi don su tafi su ƙaro ilimi a ɓangare daban-daban, kuma ita kanta da gine-ginen makarantu. Wannan dalili yasa lallai cikin kudurar Allah yana son tabbatar maka mai girma gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mai girma ɗan takarar mataimakin gwamna Alhaji Murtala Sule Garo ya kisai kuma da mai girma Ahmad Tinubu da 'yan majalisar mu kaf na tarayya na jihar Kano da 'yan majalisar mu na jiha, za mu lashe zaɓe da izinin Allah. Maniru Babba Dan Agundi ya yi ciyama a ƙaramar hukumar Kumbotso, jama'a sun ga ayyuka alheri da yayi. Ya zo ya yi ɗan majalisar tarayya ɗin nan hawa hawa, gashi yanzu zai tafi na huɗu cikin kudurar Allah. Ai tarihin baya bukatan ka ce ma sai
Amma duk shekarun da aka kwashe wataƙil wani abin da ka faɗo su aka iya yi.
A'a, ai ya danganta da lokaci kuma ya danganta da kai in ka raina. Mu mutane ne masu godiya ga abin da Allah ya yi mana. Yanzu ka ɗauki shi ɗan takarar majalisar jiha Honorable Sagir Abdulkadir Shekara, lokacin da ya samu dama a matsayin shi na shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ya samar da abu.
Honorable Musa Dan Zaria kenan a APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Daga yankin Dawakin Kudu kuwa Abdulwahab Ayuba Oyoyo muka jiyo na yaba wa shugaban ƙaramar hukumar Honorable Nasiru Ibrahim Matage bisa ƙoƙarinsa na ciyar da jam'iyyar APC gaba.
Godiya ta musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Honorable Nasiru Ibrahim Matage, ɗan takarar ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ka duba yadda ya tafi mazaɓar ɗan bagina da tawagarsa, mota sama da 100 aka shiga garin aka ƙaddamar da kayan tallafi na rusau wanda aka yi aka samar da su a fedar gaman, suka faɗo jihar Kano suka shigo ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. 44 local gaman babu shugaban ƙaramar hukumar da ya fara ƙaddamar da wannan aikin sai shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Honorable Nasir Ibrahim Matage. Ya shiga garin Yargaya, ya shiga garin Naira domin ƙaddamar da aikin masallaci, domin yi masa fenti da sa kafin. Nasir Ibrahim Matage, Allah i baka kujeraka. Godiya ta musamman ga kwamitin nan na Abba Mai Fandisho wanda i tattaki ya raka tawagan Matage aka zagaya, 'yan midiya suka ɗauka suka tura saƙonnin nan suka shiga ko'ina. Nasir Ibrahim Matage, da kai da Abba Mai Fandisho da kwamitin Abba Mai Fandisho, mu ne muku fatan alkhairi. Ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba a jam'iyyar APC, in an yi daidai in faɗa, idan ba a yi daidai ba wallahi dole in zo in faɗa. Ina kira da ɗan majalisar tarayya, ya kamata ka ci gaba da buɗe sto a taimaki al'umma.
Sai dai kuma Abdulwahab Ayuba Oyoyon na furta hakan ne a gabar da Umar Adam Karambali ke ajiye ayar tambaya ga jagororin wannan yanki bisa yadda ya ce sun gaza sharɓar roman demokaradiyya a nasu unguwannin.
Akan muna zaɓe ba ma ganin ci gaba ko wani abu makwacancin haka a yankin mu na gano.
Kamar ya ba kwa ganin ci gaba, menene da menene kuka rasa a wannan yanki naku?
Ba abin da ni zan iya ce maka ma mu yau an zo an yi mana ya wuce block na makaranta ajujuwa guda biyu. In mun yi magana suna cewa ma mu ba ma 'yan Dawakin Kudu bane ba, mu 'yan Warawa ne mu. Ya kamata a ce su zo su tsaya su tabbatar mana da mu a wannan yanki muke, in a Warawar muke to a Warawar muke, in kuma a Dawakin Kudun muke a Dawakin Kudun muke.
Amma ana jiyo dan majalisar naku na tarayya ana cewa yana aiki a kowane ɓangare, ka kenan watakil ko ku ne ba ku gani ba.
E, tabbas yana yin aiki, amma kuma a gano ne aka zaɓi guri, saboda mu tsallaken mu na unguwar Ramawa da unguwar Mazara ba mu da wani wakili wanda zai je ɗaga hannu ya ce yau ya zo sakamakon abibiyan mana haƙƙin mu ma na 'yan gari ne, kuma muna da haƙƙin da za a zo a mana wani abu makwacancin haka.
Me da me matsalolin ku wanda watakil kuke da buƙatar ku ga cewar an muku duba da lokacin zaɓe da ke kusantuwa?
A yanzu haka ma zan iya gaya maka in ka ga wuta a tsallaken mu dai ta murhu, sakamakon wasu da dama ba su da kuɗin da za su ja wuta, wasu kuma in sun ja ma ƙarshe wannan ya ja wannan ya ja, tana yin spark tana iya haɗa.
Amma a ce wuta sai wani shugaba ya zo ya ja ma kai da za ka kai gidanka ka amfana ga misali, ai a iya cewa ya yi ƙoƙari Tunda wataƙila ya kawo ta yankin ko?
A mu ba shi ya kai mana ba, sana'a da mu gano ne. Allah ya saka mai da alkhairi, tun yana kan ciyaman ya jajja mana falwayoyi har inda ma babu gari babu gidaje, yanzu haka akwai falwaya a tsallaken mu. To amma ni na kalubalanta yana akan cewa a yanzu haka in ka haura tsallaken titi daga wajen ƙofa arewa har wajen ƙofar kudu, duk da akwai sololi, amma kuma mu ba a yin wannan abin da mu. Daga ƙarshe dai ina kira ga su shugabannin, ya kamata su waye akan abin da mu ma muka musu, sakamakon lokacin zaɓe yana zuwa. Idan ba haka ba kuma mu ma mu zaɓi jami'oyin da muke ganin za mu iya zaɓa kawai a ƙaramar hukumar Dawakin.
Umar Adam Karambali kenan daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Irin wannan ƙorafi dai an jiyo shi hatta a wurin mabiya jam'iyyar NNPP waɗanda ke ƙalubalantar gwamnatin Kano bisa rashin yin wani kataɓus a batun ayyukan ƙananan hukumomi, kamar yadda hakan ke fita ta bakin Sani Yalo Gurjiya.
Mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir, ina gaya wa al'ummar yankin Kano ta Kudu mu yi a hankali. Kaga mun je Gaya, mun je Kibiya, mun je Tudun Wada, duk ƙaramar hukumar da muka je mai girma Abba Kabiru Yusuf sai yayi magana miliyoyin kuɗin da aka karɓa a ƙananan hukumomin nan, babu kuɗin ba aiki. Muna kira ga duk wani darakta na mulki na ƙananan hukumomin nan, ku shirya tambaya idan mai girma Abba Kabiru Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano. Kuma muna so mu tabbatar da al'ummar yankin na Bunkure Kibiya, kujerar Kabiru Alasarin jarumi abokin tafiya, kujerar Kwalela dokin sarki, babu aro babu ɗani. Mai girma Tura Kirano 2023 da izinin Allah kai ne ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar NNPP, kuma kai ne ɗan majalisa mai jiran gado a Kano ta Kudu local government 16. Mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila shine ɗan takarar sanata, kuma shine sanata da izinin Allah 2023. Al'ummar Kano ta Kudu mune muku godiya domin koyau a sa akwati a Kano ta Kudu ƙarfe 12 mun kifar da jam'iyyar APC a jihar Kano.
Sani Yalo Gurjiya kenan a jam'iyyar NNPP. Kuma da haka za mu leƙa ƙaramar hukumar Gwale, inda ɗan takarar majalisar jiha na wannan yanki Honorable Aminu Muhammad Adam ke ajiye ƙalubale ga ɗan takarar sanatan tsakiyar Kano Sanata Rufai Sani Hanga.
Kalubale ga tsohon sanatan Kano ta tsakiya Rufai Hanga. Mu tambayar da muka yi a zamansa a majalisa tsawon shekara 4, wani aiki kawo Kano ta tsakiya? Ɗaya kenan. Na biyu, mun faɗa yana majalisa lokacin aka zo aka dinga korai 'yan arewa ma'aikatan gwamnatin tarayya babu gaira babu dalili, bai taɓa magana ba. Kai hasali ma dai ƙarshe sai wani sanata Sila ya Gandi, Allah ya gafarta masa, shi ya fito ya dinga kalubalantar wannan abu. Banda wannan kuma yana majalisa aka yi magana onshore offshore. Magana onshore offshore ɗin nan kowa ya sani a ka'ida albarkacin ƙasa na cikin teku na ƙasa ne gaba ɗaya, amma fa 'yan wannan yankin na gaɓar teku aka sahale musu wannan na cikin tekun. Ƙarshe da ƙarshe gwamnonin arewa suka tafi kotu suka ɗauki Akwa Ibom a doron ƙasa rijiyar fetur biyu suke da ita, amma sakamakon an halatta musu wannan na cikin tekun, abinda suke karɓa daga akushin tarayya ya fi na North East gaba ɗaya. Hanga yana majalisa bai kalubalanci wannan abun ba.
Wai Hangan nan shi kaɗai ne sanata a Kano da duk laifin nan a kansa ya ƙare?
A to ai na farko shine dan har yana magana ya je London karatu, inda a ce a'a ba mai karatu bane ko ba jin turanci, to kaga za ka yi masa uzuri tunda majalisar nan da turanci ake amma.
Ba malami ne baka amsa tambaya ta ba. Shi kaɗai ne a jihar Kano da ya riƙe Kano ta tsakiya da sauransu?
Ai shine ya riƙe Kano ta tsakiya, ko ba a taɓa samun wanda ya kasa taɓuka komai ba, wakilcinsa ya zama babu matsa babu rini.
A wancan abin trade free zone din da aka ce an ware harkar kasuwanci da ya je kai kuduri.
Ai na magana ya kai kuduri. Banda wannan kuma a lokacinsa yana majalisa, kaga ai Obasanjo ya yi tushen wuta guda 6 a kudancin Najeriya, babu ɗaya da aka yi a arewa, duk da rumbun wuta yana arewa. Shin me yasa Sanata Rufai Hanga bai tashi ya kalubalanci wannan abun ba? Wannan ci sa kuskuren da mutane za su ɗau ƙuri'a su ba wa Rufai Hanga.
Ɗan takarar majalisar jiha kenan na ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Aminu Muhammad Adam. Jam'iyyar PDP Kano da yanzu haka za a iya cewa ta fara ɗaukar harama tun bayan da babbar kotun tarayya ta tabbatar da Alhaji Muhammadu Sani Abacha a matsayin halastaccen ɗan takarar gwamnan Kano na wannan jam'iyya. Wannan dai ta bayar da dama ga mabiya PDP irin su Abubakar Abdullahi Kanabaro da ke cewa rashin tartibiyar matsaya ya sanya su mara baya ga jam'iyyar ADP.
Irin maganganun da muke gaya wa mutane shi yasa tuntuni mun hango irin wannan abin da zai zo. A ɗauko wani mutumin da ya gama kwamishina 'yan watanni da suka wuce a baji takara a jam'iyyar PDP, kowa ya mutum ba za mu yi masa biyayya ba akan haka, duba da cewa mu muna bin Malam Ibrahim.
Shekarau ne dan yana bin Allah, dan yayi daidai. Shi sa muka laluba, muka lalubo, muka ga me ya kamata mu yi, sai muka taho muka ɗauki matashi zakakurin ɗan takara a jam'iyyar ADP, Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Duba da cewa duk 'yan takarkarin nan babu wanda yake ganin martaba da kima da darajar Malam Ibrahim Shekarau kuma sa, sannan shine yace abubuwan duk da Malam Shekarau yayi na taimakawa al'umma, in yazo zai dora tuntube da dungushi, zai kara da wani abu kan wannan.
Kamar su ma akwai wata dama da watakila za su iya su ɗaukaka ƙara.
Yanzu misali in an ɗaukaka ƙaran nan dai Supreme Court za a tafi, yaushe ta zauna, yaushe ta hukunci, haka za a zo a shiga zaɓe, ina ya Allah babu ya Allah, ba mu sanya ya kamata a yi ba. Shi yasa tuntuni muka riga muka samo wa kanmu guri. Yanzu ka takara tana nema ta koma ta yan Kwankwasiya.
Amma Shaban ɗin ana ta zargin cewa
Kaga Malam Shaban Ibrahim Sharaɗa ya fi alaka da mu, kamar yadda tallan Atikun nan da muke akwai mai bamu kwandalarsa ko albashi ake bamu.
Amma baka jiyo 'yan karamar hukumar birnin suna cewa har yanzu bai gama sauke nauyi da yake akan shi?
Wa yake wani magana karamar hukumar birni?
To aka za a bashi jihar Kano ga misali?
Malam Shaban Sharaɗa ya zama jirgin sama, matar gidan tsari ma ta san da shi, kuma ta san manufofin alkhairinsa, kuma shi za mu yi kamar yadda za mu yi Malam Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, don shi cancantan ka haɗa wayannan 'yan takarkarin.
Ba fa a karamar hukumar birni kake ba.
Da haka kuma ɗan takarar sanata Kano ta tsakiya za mu sabo sanata Malam Rufai Zana.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar, nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.